Ɗaya haka yake tafiya. Sannan Alƙur'ani yana ɗauke da saƙonni guda guda tara. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qissatun, izatun, masal. Saƙonni tara Ƙur'ani yake ɗauke da su. Halalun, haramun, ifa'al, la tafa'al. Din da ka ji an ce kakkai kaza, to haramun. Da aka ce yi kaza, halalun. Da aka halalun, haramun, muhkam wa mutashabi. Fi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Akwai muhkam da mutashabi, su ma da hukunce hukuncen su. Halalun, haramun, muhkam, bashirun, nazirun. Wani kuma bashirun bishara ne da aljanna, da abin da yadda ake shiga aljanna, da abin da za a tara a aljanna, da tufafin aljanna, da matan aljanna, da kogin aljanna, da 'ya'yan itacen aljanna, da kofunan aljanna. Komai na aljanna sai da aka buɗe shi, aka faɗe shi don ka san me za ka tarar. Sannan aka buɗe wuta, azabar wuta, kashe-kashen wuta, sunayen wuta. Ita kanta jahannama kaɗai sai da Allah ya kama sunanta sau 77 a cikin Alƙur'ani, dan ka san ba da wasa ake ba. Inna jahannama kanat mirsada. Aka faɗi hawiya, laza, saƙara, hudama, sa'ira, jahim. Su bakwai Allah ya kama sunayensu a cikin Alƙur'ani. Na ya faɗa aljanna, jannatu adin, firdaus da makamantansu. Kaga bashirun, nazirun, qissatun. Sannan Allah ya ba da labarai na annabawa, da labaran mutanen kirki da mutanen arziki, da kuma labaran mutanen da suka saba wa Allah da makomarsu, kamar Fir'auna wanda ya mulki da zalunci ya tafi wuta, kamar Ƙaruna wanda ya mallaki kuɗi ya rowa ya tafi wuta, kamar Bal'ama ɗan Ba'ur, babban malamin nan da ya kauce ma gaskiya ya tafi wuta, da makamantansu. To kaga qissatun, izatun, sai kuma wa'azi, faɗakar da mutane me ya kamata su, kamata su bari. Masal, sai kuma buga misalai, au masaluhum ka masal ladzi sauka da nara, buga misalai don mutane su gane rayuwa. To wannan su ne saƙonni guda tara da Alƙur'ani yake ɗauke da su. Ahkamun ne wa akhbarun. Shi yasa a nan sai ce babi na farko, babul amri bil wudu'i liman massal qur'an. Tunda mun ji Alƙur'ani me maganar Allah ne, to ya kamata a ce yana da wata fuska ta girmamawa. A cikin abubuwan da muka karanta a baya, ana musu alwala wajibi guda uku ne kawai. Duk abin da za ka yi a duniya, ba wanda aka tilasta ka yi alwala sai abu uku kacal. Ragowan sai dai a ce mustahabbi ne ka yi alwala, amma ukun nan shine kusan malamai kansu ya haɗu. Na farko sallah, dama ita ce ƙarar Alƙur'ani ya kama ci Alƙur'ani: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah ya faɗi yadda za a yi alwala idan za a yi sallah. Sai kuma Alƙur'ani da Allah ya ce la yamassuhu illa mutahharun. Za mu ji tafsirin da Imam Malik ya ma'ayan nan, la yamassuhu illa mutahharun, wanda daga ciki akwai malamai da suka tafi cewa Alƙur'ani ake nufi, ka a taɓa shi sai an yi alwala. Sannan na uku shine ɗawafi, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗawafi kamar sallah yake, sai dai ana yin magana a ɗawafi, ba a yin magana a sallah. Bambancin su kenan. To tunda ya ce yayi kama da sallah, to sai ya zama sallah kuma sai an yi alwala ake yin ta. Da haka shi ma ɗawafi sai ya shiga ta hanyar kiyasin nan cewa shi ma sai an yi alwala za a yi shi. To waɗannan su ne guda uku. Sai me kuma wanda aka ce lalle sai an yi alwala kafin ai lalle sai an yi alwala? Ku gane fa, lalle lalle sai an yi alwala. A mun faɗi gurare kusan guda 20 a bayan muku manta ban da ake yin alwala. In za a yi kaza alwala, za a yi kaza almustahabi, in za ka yi karatun Qur'ani ka yi alwala, in za ka kwanta bacci ka yi alwala, in kana da janaba a cikin wankan ma ka yi alwala kafin ka fara wankan. Duk mun faɗi waɗannan alwalar, amma ta wajibi waɗannan su ne uku. Ba za ka yi sallah ba lalle sai da alwala, sawa'un sallah farilla ce ko sallar nafila. Ba za ka yi ɗawafi ba sai kana da alwala, sawa'un sallah a ɗawafin farilla ne ko na nafila. Ba za ka ɗauki Alƙur'ani ba sai kana da alwala. To shi Alƙur'ani ba alwala aka ce ba, ce aka sai kana da tsarki. To shine za mu ji fassara tsarkin, an masa fassara guda biyar. Za mu ji waɗanda suka ɗauki meye ma'anar tsarki. Shin ana nufin tsarki sai ka yi imani? Domin imani ya zo da ma'anar tsarki. Almuminu la yanjusu.
Ko kuma Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, kafirai najasa ne. Akasin haka muminai kuma ba najasa ba ne. Ashe duk mumini imaninsa ya ishe shi ya ɗauki Alƙur'ani. Shine ma'anar ɗahara ta farko. Ma'anar ɗahara ta biyu shine wanda ya tsarkaka daga janaba. Kenan mai janaba ba shi da tsarki. Wanda ba shi da janaba, ko da ba shi da alwala, yana da tsarki in aka dangana shi ga mai janaba. Kenan mara janaba zai ɗau Alƙur'ani, mai janaba ba zai ɗauka ba. Sannan ma'ana ta uku ana nufin tsarki daga haida da jinin nifasi. Kenan matar da take jinin al'ada ko take jinin nifasi ba za ta ɗau Alƙur'ani ba, amma wata ba ta jinin al'ada, ba ta jinin nifasi, za ta ɗauki Alƙur'ani. Ko kuma ma'anarsa alwala, duk wanda bai shi da alwala ba zai ɗauki Alƙur'ani ba, amma wanda yake da alwala zai ɗauki Alƙur'ani. Ko ma'anarsa wanke hannu, duk wanda hannunsa ya ƙazanta, ya datti, ya dauɗa, ba zai ɗau Alƙur'ani ba don kai sa masa ƙazanta da datti, sai wanda ya wanke hannunsa da sabulu sannan ya ɗauki Alƙur'ani. Kun ga shi akwai tsarki da ma'anar wanke hannu, tsarki da ma'anar alwala, tsarki da ma'anar tsarkaka daga jinin haila da jinin nifasi, tsarki da ma'anar tsarkaka daga janaba, tsarki da ma'anar shigowa musulunci, musulmi tsarkakakke ne. Wannan su ne fassarar da aka yi da ya ce la yamassul qur'ana illa tahir, bai ce illa mutawaddi ba, illa tahir. To wajen kalmar fassara tahir din sai zama kalma ce mushtaraka, abubuwa biyar sun shigo cikinta. Wanke hannu ana kiransa tsarki, yin alwala ana kiransa tsarki, yin wankan janaba ana kiransa tsarki, ɗauke jinin haila da na nifasi ana kiransa tsarki, sannan kuma musulunta ma ana kiran wanda ya musulunta tsarkakakke, domin kishiyarsa shine kafiri wanda Allah ya siffanta shi da najasa. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر. To anna fil kitab allazi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, cewa hakika ya zo a cikin littafin nan da manzon Allah ya rubutawa Amr bin Hazm. Amr bin Hazm, yaƙin da ya fara zuwa a musulunci shine ya fara zuwa yaƙin Khandak, daga nan ya fara. Ko manzo Allah ya ɗauke shi da cin gwamnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tura shi ya je gwamna a wani guri, kuma shine limami, shine alkali, shine gwamna. To annabi ya rubuta masa abubuwan da zai dinga tafi da mutane akan tsarin da zai tafi da su. To shine ya rubuta masa cewa kada ya bari wani ya taba Alqur'ani in ba shi da tunda Alqur'ani lokacin bai fi ƙwaya biyu ko uku ba a garin gaba ɗaya. Yanzu gashi ko ina Alqur'ani ne, cikin waya kama Alqur'ani ne, ko ina kan kanta gashi da masallatai dubunnai. Da ko sai ga gari guda Qur'ani ɗaya ke da shi, sai wani abu ya faru a ce a je a ɗauko Qur'anin liman wane. To saboda haka ya ce ka a bari Allah ya masal Qur'ana illa tahir. To da aka ce naha rasul an yusafara bil Qur'ani ila ardil adu khashyatan min an yanaluhu al adu. Manzon Allah ya hana a ɗauki Alƙur'ani a tafi da shi ƙasar kafirai saboda kada kafirai su taɓa. To sai aka ce to wannan ka ɗauki wancan hadisin na manzon Allah ya yi hani a tafi da Ƙur'ani ƙasar kafirai don kada Alƙur'ani su taɓa shi, kuma nan ya ce la yamassul Qur'ana illa tahir, kaga yana nufin ka a bari kafirai su taɓa Alƙur'ani. To amma annabi alaihi salatu wasalam ya tashi rubuta wasiƙa ga sarakuna yana sa musu aya a ciki. Misali kamar wancan da aka rubuta masa qul ya ahlal kitabu ta'alu ila kalimatin sawa'in sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. A rubuta masa wasiƙa an sa masa aya a ciki kuma zai taɓa. Saboda wannan istishhadi akai, kafa hujja akai da ita, wanda za mu ji bayanin wannan. To kun ga tunda kalma mushtaraka ce, ijtihadi zai shiga. Ma'ana kowa zai iya ɗaukan wani daga cikin wannan kuma ya kafa hujja da wannan hadisi. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai musulmi. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai mara janaba. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai wata bata jinin al'ada, bata jinin biki. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai mai alwala. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa qur'ani sai ya wanke hannunsa. Wanne zaka kore a ce waɗannan fassarorin guda biyar? Duk kalmar tahir ta shiga cikin waɗannan ma'anonin guda biyar, don dukkan su a lugha, a shari'a duk ana kiransu tahir. Mai tsarkin hannu, mai tsarkin alwala, mai tsarkin janaba, mai tsarkin haida, mai tsarkin musulunci da ya shigo ya fita daga najasar kafirci. Shi yasa zan mushtaraka. To za mu ji ra'ayin Imam Malik, shi wace fassara ya ɗauka ci waɗannan fassarori da aka yi. Qala Malikun wala yahmilu.